Ministan Mai na ƙasa ta Jamhuriyar Nijar, Mamman Mustapha Barke, shi ne ya fitar da wata gagarumar sanarwa mai nuni da kashedi da hannunka mai sanda a kan taka-tsantsan da ƙasar Benin ba ta yi wajen alaƙarta da Jamhuriyar Nijar. A shekaran jiya Laraba ne gwamnatin Nijar ta tada wasu dakaru, wato injiniyar, wanda za su ringa kula da yadda ake loda man fetur ɗin ƙasar Nijar zuwa kasuwannin duniya a ƙasar Benin, inda suka sauka da daddare. Sai dai bayan saukar su, kafin su kama aiki, polisai na ƙasar Benin suka cafke dakarun guda huɗu, na ta biyar cikon su 'yar jarida ko kuma injiniyar wadda za ta sanya ido akan yadda ake loda man na ƙasar Nijar zuwa kasuwannin duniya. 'Yan sanda sun kama su, sun rihe su tsawon wuni guda, ba su fitar da wata gagarumar sanarwa akan riƙe su da suka yi ba. Baya da haka sun amshe salulolinsu, sun hana su su je su sanya ido akan lodin mai da ake yi a cikin tashar ta ruwa ta ƙasar Benin a can birnin Kwatano. Hakan ya sanya gwamnatin Nijar ta shiga neman wannan jami'an nata wanda ta tura cikin ƙasar Benin, sai dai bata samu wani cikakken labari da bayanin da halin da suke ciki ba. Baya da haka ƙasar ta Nijar ta zargi ƙasar ta Benin akan riƙe mata ma'aikatanta ba tare da ƙa'ida ba, inda ta ce ta gaugauta sakin su a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Baya da haka ƙasar ta Benin ta ji kiran da ƙasar Nijar ta yi mata, sai ta saurare su kuma ta sake su, kamar yadda ministan man fetur ɗin ƙasar ta Nijar Mamman Mustapha Barke wanda ya fitar da sanarwa ga manema labarai a maraicen jiya Alhamis. Baya da haka Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, wanda sanarwar ta fito daga bakin shi ministan harkokin mai na fetur na ƙasar ta Nijar, ya ce yana da kyau don abin da za a iya kasance akwai wakilin ƙasa a wuri. Hakan ya sanya gwamnatin ta Nijar ta tada wakilai daga nan cikin ƙasar ta Nijar zuwa ƙasar ta Benin domin su sanya ido su ga yadda ake lodin mai zuwa kasuwannin duniya. Amma ƙasar ta Benin ta ƙaƙaba ma ƙasar ta Nijar ido, ta kuma sanya mata ido, ta hana ta sakat ta yi abin da ya kamata ta yi da dukiyar ƙasar ta a cikin ƙasar ta Benin. Hakan ya sanya gwamnatin ta Benin ta riƙe wannan bayan Allah, inda kuma daga ƙarshe ita ƙasar ta Benin ta fito da wasu kalamai na ƙarya wanda ba gaskiya ba ne ba, inda ta ce wai manyan mutanen ma'aikatan da ƙasar ta Nijar ta tura sun shiga cikin ƙasar Benin ne ba bisa ƙa'ida ba. Sun shiga cikin ƙasar ta Benin ne da wai takardun bogi wanda ba ainihin takardun gaskiya ba ne ba. To abin da ya kamata ku gane ku fahimta a nan, su ƙasar Benin ba su fahimci wannan abu ba, ko sun yi ne bisa nihi ko kuma ba bisa sani ba. Ya za a yi manyan ma'aikata injiniyar wanda ƙasa ta tura, ba tahiyar kansu ce suka yi ba, ƙasa ce ta tura su zuwa cikin ƙasar ta Benin, za su yi tahiya da jabbun takardu zuwa ƙasar Benin, wato jabbun fasfor da visa? Duk da ƙasar ta Benin, wannan labarin kowa ya sani labarin ƙarya ne, saboda ta rasa abin da za ta waɗi ne hakan ya sanya ta tsara wannan ƙaryar domin ta kuɓutar da kanta. Amma duk da haka nan bata kuɓuta ba, tunda ƙasar ta Nijar ta yi kira akan cewa fa idan dai ba za ta darajanta yarjejeniyoyi da ƙa'idoji da aka yi ba, ita ma ƙasar ta Nijar abin ya fara isar ta, za ta iya ɗaukar mummunan mataki akan wannan lalacen ayyukan da ƙasar ta Benin take yi. Bata duba alaƙar da aka yi na sanya hannu ba, bata kuma duba yanda aka kashe kuɗi aka ɓata lokaci ana gina wannan bututun mai zuwa ƙasarsu ba. Duk da akwai wasu sauran ƙasashe wanda ana da damar da za a iya yin wannan aiki a cikin ƙasarsu. An zaɓi ƙasar ta Benin domin ƙasar ta Benin ta amfani da wannan abu a albarkacin maƙwabtaka da ake yi da ƙasashen guda biyu. Sai dai duk da haka nan ƙasar ta Benin bata kalli wannan ba, kuma bata diba wata mu'amala ta maƙwabtaka da 'yan uwantaka da take tsakanin ƙasashen guda biyu ba. Ita kawai abin da take diba hanyar da za ta bi ta gallaza ma Nijar domin Nijar ta buɗe iyakarta ba tare da so ko kuma yarda ba. Shi ya sanya suke ta wannan shige da ficen, suka rasa abin da za su yi, sun rasa abin da yake musu daɗi. Kuma abin da ya kamata su sani su gane, babu yanda za a yi gwamnatin CNSP ta yarda da su a halin yanzu. Domin duk abin da suka yi suna ƙara rusa alaƙa tsakanin ƙasashen guda biyu ne. Inda hankalinsu suka ajiye, suka bi laluma, suka zo aka zamana aka yi shirye-shiryen da ya kamata a yi, to wataƙila gwamnatin Nijar ko da bata yarda a ci gaba da ayyuka 100% ba, za ta iya ware wasu kaso na wasu kayayyaki wanda za a ringa shigowa ta ƙasar ta Benin, duk da cewa an yarjejeniya da ƙasar Togo akan cewa ta nan za a ringa shigowa da kayayyakin 'yan kasuwa ta Jamhuriyar Nijar. Babban abin duba, abin lissafi a wannan al'amari na ƙasar ta Benin, ta yaya za a yi a ce ma'aikata na injiniyar wanda ƙasa ce ta tura su za su je su wakilci ƙasa a wannan babbar harka ta kasuwanci, ta yaya za a yi a ce sun shiga da takardu wanda ba na gaskiya ba, alhalin suna da damar da za su iya buga takardu cikin ƙanƙanin lokaci, ƙasa ce za ta ɗauki nauyin komai da komai? To ya za a yi su shiga da wai takardu na bogi a matsayinsu na ma'aikatan ƙasa da ƙasa kuma wanda za su sanya ido a kasuwancin ƙasa da ƙasa?
Sam-sam wannan abu ne wanda kowa ya san ƙarya ce kuma ba hanyar gaskiya ba ce ba. Ita ƙasar Benin duk take-taken da take bai huce ta ga ta rusa wannan tafiya ta Nijar da China da kuma wasu sauran ƙasashe ba. Sai dai kuma sun makaro, domin a halin yanzu Nijar ta ginu, ta kafu kafuwar da babu mai iya rusa ta sai wanda ya gina ta. Saboda haka su sanya ma ransu ruwan sanyi, babu abin da zai iya mayar da wannan al'amari na baya. Wasu 'yan ƙasa suna ganin wai me ya sanya wannan al'amari aka yi shi da ƙasar Benin. Suna ganin wai me zai sanya ba za a sauya hanya ba. To abin da ya kamata ku gane a nan, ita wannan harka ta gina bututun mai ba abu ba ne wanda za a yi shi cikin ƙanƙanin lokaci ba. Abu ne wanda ake kwashe shekaru ana ginawa. Baya da haka kuma abu ne wanda idan aka sanya yarjejeniya, aka sanya takardu hannu a cikin takardu na yarjejeniyoyi, to ba abu ba ne wanda za a iya tsaida shi ko a dakatar da shi cikin ƙanƙanin lokaci ba, matuƙar ba ɓangarorin guda biyu ba ne suka yarda da wannan ƙudurin. Ita ƙasar Benin a halin yanzu tana fuskantar barazana iri-iri, domin matuƙar ta da fusata Nijar, to Nijar tana da damar da za ta iya ɗaukan matakai a kanta cikin ƙanƙanin lokaci. Wasu suna ganin wai ko kotun duniya aka je ba lallai Nijar ta yi nasara a wannan al'amari ba. So abu ne wanda bai kamata ku sani, yanzu wannan alaƙar ba wai tsakanin Nijar da Benin ba ne ba kaɗai ba. Ita kanta ƙasar China wannan abu zai iya shafar ta, domin duk lokacin da aka ce ita ƙasar ta Nijar ta fusata ta daina tura man ɗanyen man fetur ɗinta zuwa ƙasar ta Benin, to ko da Nijar bata shigar da ƙara ba, ita China za ta iya shigar da ƙara akan an dakatar da tura mai zuwa ƙasar ta Benin. Ita kuma Nijar tana da hujjojin da za ta iya kare kanta a lokacin da ake gudanar da shari'ar wannan a inda ya kamata a yi ta. Domin haka ake kiran mahukuntan ƙasar Benin da su san aikinsu, su san kuma mutuncin yarjejeniya, su san ƙa'idojin da ya kamata su bi lokacin da suke gudanar da ayyukansu na yarjejeniya na ƙasa da ƙasa. Sabida haka ko su mutunta ƙa'ida ko kuma su bar 'yan ƙasa su ci gaba da ayyukansu yadda ya kamata. Babu yanda za a yi a ringa mu'amala ta kasuwanci ba tare da wakilan ƙasa sun je sun sanya ido akan abin da ake ciki ba. Saboda haka gwamnatin CNSP tana ƙara gargaɗin ƙasar Nijar, ƙasar Benin akan cewa babu yanda za a yi su ringa ɗaukan mataki kara zube irin haka ba tare da mutunta yarjejeniya ba, domin matuƙar ba su ci gaba da suka ci gaba da yin wannan abubuwan ba su ringa ba su mutunta yarjejeniya, to abu ne wanda ita CNSP idan ta gaji da wannan abu za ta iya ɗaukar kowane mataki. Ko da ba ta ɗauki wani mataki ba, idan ta ida dakatar ta ɗauki mataki na dakatar da tura man ta zuwa cikin ƙasar ta Benin, to matsala ce wadda za ta iya shafar ƙasar Benin ba ƙaramin matsala ba. Saboda haka su san abin da suke kuma su san me ake nufi da doka da oda. Baya da haka Aliyu Dauda shi ma ya ce wani abu lokacin da ake taron wannan na haɗin gwiwa na 'yan jarida, inda ya ce a bisa dokoki da ƙa'idoji ƙasar Benin bai kamata ta ringa yin wannan abubuwa ba, abu ne wanda ya saɓa ma dokoki ƙarara. Ya ce 'yan Nijar suna da damammaki a hannunsu wanda sun fa ƙirga, wanda za su iya ɗaukan mataki akan wannan rashin mutunci da ake musu bila adadi a cikin ƙasar ta Benin. Ya ce amma ƙasar Nijar ta yi haƙuri ta jure duk wannan abubuwa da ƙasar ta Benin suke musu ba don komai ba saboda a zamna lahiya. Ba su buƙatar ƙasar Benin ta fuskanci wasu matsantsalu a wajen ƙasashen duniya. Hakan ya sanya ƙasar Nijar take shanye duk wasu wulaƙanci da koma bayan shari'a da ƙasar ta Benin take yi ba tare da diba abin da ya kamata ba, ba tare da karanta dokokin da aka yi ba. Ya ce baya da haka suna masu tuni a matsayin doka duk wata ƙasa wadda ta keta irin al'ada ko ta karya doka irin wadda aka sanya ma hannu a matsayin ƙasa da ƙasa, to akwai hukunce-hukunce wanda aka tanada kuma da wasu takunkumai wanda za a iya ƙaƙƙaba ma duk ƙasar da ta karya irin wannan dokokin a babbar kotun duniya. Ya ce saboda haka a matsayin shi na masanin shari'a da kuma masanin alaƙar da take tsakanin ƙasashen guda biyu, ya ce yana shawartar ƙasar Benin ta yi gaggawar ɗage duk wasu abubuwa da za su iya maido wannan alaƙar baya, su daina mayar da hannun agogo baya, su ci gaba da mutunta ƙasar Nijar da dukiyar ƙasar Nijar da al'ummar ƙasar Nijar masu ayyuka a cikin ƙasarsu. Ya ce a yau abun farin ciki ne ya kasance a ce irin wannan babban kasuwanci wanda ƙasashen duniya za su ringa amfanuwa da shi a ce a ƙasar ku ne ake lodin shi. Ya ce ko iya wannan abu abu ne wanda zai ɗaga ƙimar ƙasar ku. Baya da haka za ku ringa samun kuɗaɗen shiga iri-iri wanda ƙasashe da dama za su ringa zauwa da jiragen su suna lodi a nan bakin tashar ku ta ruwa. Bayan yarjejeniyar da aka yi da kuma harajin da ƙasar ta Nijar za ta ringa biya, duk wasu jirage da za su ringa shigowa suna wannan lodin, akwai wasu resi-resi wanda za su ringa biya a matsayin sun shigo ƙasar da ba tasu ba. Ya ce wannan abu shi kaɗai iya abun farin ciki ne, ya isa ƙasar Benin ta yi alfahari da wannan alaƙa da ake yi.
Saboda haka ta daina abubuwan da ba su kamata ba haka kara tsaye, ta zo ta yi abin da duniya za ta yi Allah wadai da ita, kuma ƙasar Nijar za ta yi fushi da ita. Saboda haka ya kamata su san abin da suke, su san me ake nufi da doka da oda a rayuwar yau da kullum da kuma a matsayinsu na 'yan adam maƙwabtan ƙasar Nijar. Baya da haka ya ce alaƙar su da gwamnatin Nijar alaƙa ce wadda kawai fahimta ce ba ta ɗan saɓa, ba wata babbar fahimta ba, wata babbar matsala ba ce ba. Ya ce a nan da ɗan ƙanƙanin lokaci matuƙar ita ƙasar ta Benin ta fahimci abin da ake nufi da wannan alaƙar da wannan dokokin da ƙasar ta Nijar ta ɗauka na rihe boda ta kasuwanci. Ya ce inda za su yi lissafi su fahimta su kansu wannan abin, inda za su yi shi, to abu ne wanda zai ƙarar su kuma abu ne wanda 'yan ƙasar su za su ji daɗi. Saboda haka bai kamata ba a ce wai a yau dan gwamnatin Nijar ta rihe ta tsaida wai kasuwanci na a tsakanin ƙasa da ƙasa ba, ya kasance kuma a kasuwanci irin wannan wanda bai shahi boda ba su ringa ma mutane irin wannan abubuwan. Saboda haka abu ne wanda ya kamata su kula daga bakin manya-manyan 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wannan labarin yana zuwa muku ne daga Zandar TV Benz Cat. Kada a manta da subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Sai mun sake haɗuwa.